Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 36 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kaftin, yaron nan ya ɓata min rai, ya za a yi ya zarge ni haka? Sassauta fuskar sai ya dafa shi, kar ka dami, yarinta ce. Na ga alama. Waye shi, a ina yake? Ban san shi ba, abokin Habib ne ina zaton. Amma ka bar shi ya zaƙe haka, na ji ma kamar Hausar shi ba ta fita. Eh, haihuwarsa da girmansa duk a UK, dole zaka ji bambanci. Ko ma me da ya wuce ne mishi faɗa kuma. Shikenan, yanzu menene next da ya kamata mu yi? Ɗage kafaɗa Muhammad ya cikin halin ko kula ya ce, babu komai a yanzu, muna ci gaba da addu'a. Bari na wuce, ka yi haƙuri akan maganar abubuwan nan da suka ɓata. Kar ka damu. Da kallo ya bi shi har ya fice daga wajen, ya ɗaga waya ya kira waya, suka yi magana sannan ya kashe. Aƙalla Mahfuz ya zama wani haske a bincikensa. Kowa da yanayi da tsarin aikinsa, ya san aikinsa sosai, ya yi kuma masifar burge shi, smart ne sosai. Daga ganin shi kuma da yake akwai bambancin yadda ƙasarmu take da tasu, sun fi su iya aiki da kuma kayan aiki. Shugabansu ya kira ya faɗa masa abin da ake ciki, ya kuma tabbatar masa da za su yi duk yanda za su yi. A yanzu za a binciki layinsa, nan za a gane da waɗanda yake waya. Yana aje wayar ya kira Ammi suka yi magana, sannan ya kira Aji da yake ta katse kiran shi tun ranar nan. Yana ɗaga kuwa ya haushi da faɗa akan kin ɗaga wayarsa da yi. Hakuri ya bashi kawai suka yi magana ya kashe wayar. Bayan kamar awa ɗaya aka kira shi, ya shirya a gurguje ya fita cikin tawagar yaran matasan sojoji. Kowanne a cikinsa akalla zaka gane babu sauƙi a tattare da shi. Baƙin gilas ne a fuskar Muhammad, baka ganin ko ƙwayar idonsa. A wani waje suka haɗu ya tarar da taron jami'an tsaro birjik, kowannen cikin shiri. Babu kalar da babu na jami'an tsaro tun daga kan police, DSS, civil defense, uwa uba sojoji. Gaisuwa ya dinga amsa da ƙananan ma'aikata har ya ƙarasa wajen manya da suke ƙasan wata rumfa suna magana. Details ɗin bayanan da aka samu ta wayar Musaddiq ɗin suke dubawa. Inda ya nuna babu wata waya da yake illa da mutum uku. Muhammad ɗin, sai wata namba da take kiransa kullum a private number, sai kuma Sama Bello Turaki da Kamal Abubakar Santuraki. Kansa ne masifar ɗaurewa. Menene alakar Sama a cikin kes ɗin nan? Karɓa ya sake dubawa sosai ya tabbatar da abin da yake a rubuce. Ya san Laila ce take son shi ba Sama da take ƙawarta ba. Menene alakar Sama da Iman ɗinsa da har za a haɗa kai da ita a sace ta? Bai san dalili ba, abu ɗaya yarda da shi, dukkan su an yi amfani da su ne domin a samu galaba a kansa. Su kuma idan su ya rufe, suna son ganin bayansa suka faɗa gadar zaren Jabir. Mun gabatar da duk binciken da za mu yi akan shi, mun kuma tabbatar da ba Musaddiq ba ne. Ya yi amfani da fuskarsa ne, sannan ya yi amfani da wata na'ura da take kwafar murya wadda take da masifar tsada. Kuma alamu sun nuna ya jima tare da kai, ba za ka taɓa ganewa ba idan har ba sani kai ba. Musaddiq yana da kusanci da kai, shi yasa suka yi amfani da shi wajen samun kanka da kuma rauninka. Sai kuma ɗan uwanka kamar da ya taimaka musu don cimma tasu buƙatar da haɗin gwiwar Samha da ba mu san wata alaƙa ce tsakaninku ba. Layin da yake private mun saka an buɗe mana shi, kuma mun tabbatar da ana kira da layin ne daga wani ɓangare daga dajin Falgore. Yana ina yanzu? Yana ciki, idan an gama shiryawa shine zai shige mana gaba. Kai ne team captain ɗin da zai jagoranci tafiyar daga ɓangaren mu. Ok sa ya ce yana sara masa. Wucewa ya zuwa inda aka ajiye Muhammad na Musaddiq na ƙarya. Yana so ya tantance bambance-bambancen da ke tsakaninsa da Musaddiq ɗinsa da ya kasa ganewa. Yana durƙushe a ƙasa bayan dukan da ya sha. Ya tabbatar da Jabir dai a cikin wannan abun. Kuma an yi amfani da mai irin tsayin Musaddiq ɗin. Ya tabbata sai da Jabir ya tantance tukunna ya samo wannan ɗin, don hatta tsayinsa da yanayinsa komai irin na Musaddiq ne. Fuskarsa ya ɗago ya ƙare masa kallo, zuciyarsa na tafarfasa kamar za ta fito, kamar zai dake shi ya kasa, ya dunkule hannu ya naushe shi a baki. Nan da nan kuwa sai jini Ya saka ƙafa ya hambare shi. Fitowa ya tsaya a filin, ya bayani yadda za su yi idan sun isa. Duk suka amsa, suka shiga motocinsu a gurguje, suka ɗauki hanyar dajin Falgore. Gudu suke yi kamar za su tashi sama, haka suke a duk sanda fita operation ya kama. Amma kuma na yau ya sha bamban da sauran operation ɗin da suka taɓa zuwa. Yau abu nasu ne su aka taɓa, dole abin ya zo da bambanci ya shafe sauran. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa saboda masifar gurin da suke. Barbazuwa suka yi a dajin kamar yadda suka tsara a plan ɗinsu. A daidai lokacin Darta da zai kawo maganin ya iso, tana kwance kamar kullum, ta gama galabaita sosai, ya shigo rataye da jakarsa. Tana ganin shi ta miƙe da sauri, bata ma san tana da ragowar ƙarfi ba sai da ta gan shi. Ya ajiye jakar, ya ciro magunguna ya ajiye su, sannan ya koma gefe ya tsaya yana jiran shigowar ogan. Jim kaɗan sai gashi ya shigo, ya duba magungunan, ya masa bayanin yadda za a sha. Tashi ya daka mata tsawa yana tamke fuska. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi sai kin sha. Dan Allah ka yi haƙuri, Ummi ta ce tana kuka. Yi mana shiru munafuka, idan na sake jin bakin ki sai na kashe ki. Domin kuwa sai kin daina numfashi. Gefe ta koma, jikinta yana ta rawa, bindiga ya ciro ya nuna ma Iman ɗin. Karɓi ki sha kafin na harbe ki. Hannu ta miko ya zuba mata, ya kafe ta da jajayen idanuwansa yana nuna ta da bindigar domin ta sha. Sai da ta sha sannan ya juya yana murmushin mugunta ya fice. Likitan ya bi bayansa. Ɗakin da ya ajiye Musaddid da direba ya shiga, ya tarar da Musaddid ɗin a kwance, amma kuma sallah yake daga hakan. Kwafa ya fito bayan ya rufe ƙofar, ya zo wajen yaran nasa da suka cika harabar wajen, ɗauke da manyan bindigu cikin shirin kota kwana. Zan shiga na kwanta, ku kula sosai, bana so a samu matsala. An gama oga, suka haɗa baki wajen faɗa. Ciki ya shiga, su kuma suka ci gaba da tsayawa a wajen. Zagaye ga baki ɗaya dajin suka yi, kowa ya kama matsayarsa. Muhammad da sauran zaratan sojoji suka kutsa kai ciki. Sai da suka ɗan shiga sosai sannan suka hango bukkokin da ke wajen, wanda suka tabbatar da nan suke. Sake rarrabuwa suka yi waje-waje suka sake zagaye bukkokin. Sai da suka gama shirya tsaf sannan Muhammad ya ba su alama na su yi attacking ɗinsu. Nan fa faɗa ya kaure tsakaninsu. Ai kuwa nan suka rikice suka shiga ƙoƙarin maida martani. Da yawan jami'an tsaro sun ninninka yawansu. Cikin baccin da ya soma ɗauke shi ya ji alamun ya mutsewar wajen. Kafin ya kai ga miƙewa aka bugo ƙofar ɗakin aka shigo. Muhammad ne a gaba, yaransa na take mishi baya, dukkaninsu a shirye suke su ba da rayuwarsa don ceton madan ɗin oga. Kasancewar bai shirya zuwansu ba sai ya zama kamar sun ci galaba a kansa ne. Babu bindiga, babu komai a hannunsa. Muhammad ne ya matse shi a jikin bango ya hau dukansa ta ko'ina. Bugu yake mai ba na wasa ba, sai da ya masa lagalaga ya sake shi cikin jini ya faɗi ƙasa. Ya biya take kansa da ƙafarsa cikin tsananin ɓacin rai so magana. Kafin ka ga ƙarshe na, ni zan ga ƙarshen ka da duk wanda ya goya maka baya. Oga, an samu madan amma tana bleeding sosai. Da sauri ya juya ya bi bayan ɗan sandan da ya shigo, ya bar yaran nasa da Jabir. Jini ne sosai yake zuba, da sauri ya ƙarasa gabanta. Idanta da yake ƙoƙarin rufewa ta kalle shi. Rawa jikinsa yake yi sosai ya tallafo ta. Buɗe buɗe idonki dan Allah, ki buɗe ki gani. Me suka yi miki haka? Ƙarasa rufewa idon nata ya yi rub, ya daga ta ya fita da ita, jikinsa yana rawa. Idan har wani abu ya same ta sai ya ƙarar daga baki ɗaya dangin Jabir. Wasu daga cikin sojojin ne suka bi bayan shi, inda sauran jami'an tsaron suka ci gaba da dudduba bukkokin har suka samu nasarar ganin Musaddid da direba a wani ɗaki. Sai makamai masu yawan gaske su ma ɗaki guda. Dukkansu suna buƙatar taimakon gaggawa, musamman Musaddid da yake cikin mawuyacin hali. Ƙara harbi suka ji daga baya wanda ba san dalilin harbin ba. A zaton sun kama dukkan yaran Jabir ɗin da shi kansa Jabir ɗin bayan dukan da Muhammad ya masa. Zagaya baya suka yi suka ga mutum a kwance cikin jini, ba shi da alamun yana tare da sauran 'yan iska, amma kuma ba su san me ya kawo shi wajen ba. Mu taimaka mishi, waye ya harbe shi? Akwai sauran iska a baya, mu je mu duba, ku ɗauke shi ku tafi da shi, za mu biyo bayan ku. Oke suka ce suka taimaka mishi, da ƙyar yake numfashi saboda tsabar wahala. A motar da aka saka Musaddiq suka saka shi, suka bi bayan motar da Muhammad suke ciki don ba su taimakon gaggawa.
Rike yake da hannunta yana kuka sosai, kukan da ya kasa dauriyar riƙe shi. Gani yake kamar motar ba ta sauri duk da irin gudun da suke tsulawa. Idan har wani abu ya same ta ba zai bar kowa ba, wannan alƙawarinsa ne. Sanda suka ƙaraso asibitin tuni iyayen gulma 'yan jarida sun iso domin samun na watsawa. Ƙofar baya suka koma suka bi suka shiga asibitin. Na a yanayin da take ciki ba zai yarda wasu 'yan iska su ɗauke ta a hoto su yaɗa wa duniya ba. Duk ma ko da kuwa gidan kowace jarida ne, duk wanda ya gangancin haka sai ya shari'a da su. Da sauri nasu ɗin suka karɓe ta daidai lokacin da babban likita ya ƙaraso cikin tawagar sauran manyan likitoci mata da maza. Aka shiga da ita ciki domin ba ta taimakon gaggawa. Zagaye su mai a wajen cikin yanayi na fita hayyaci. Wayarsa da take ta faman neman agaji ya kasa fitowa da ita balle ya iya amsa kiran da ake ta faman yi mishi. Ba zai wuce daga makusantansa ba. Ba shi da sukunin ciro wayar balle ma ya amsa ta. Balle ya iya wata magana ba tare da ya san halin da Iman ɗinsa take ciki ba. Cikin ƙanƙanin lokaci asibitin ya cika da manyan mutane daga masarauta da kuma gidan gwamnati. Takawa ne ya karaso a ƙarshe ya samu shiga wajen da Muhammad ɗin yake. Shi kaɗai sai wasu sojoji daga gefe. Sauran mutane suna ta ɗaya ɓangaren inda aka kai Musaddiq da saurayin da aka harba wanda yake cikin wani irin yanayi. Yana ganin takawa ya sauri ya isa gare shi sai kuma ya ja ya tsaya a gabansa. Hannunsa ya kama ya ji yadda hannun yake rawa sosai kamar wanda yake jin masifaffen sanyi. Ka yi addu'a Muhammad, babu abin da zai faru kaji. Da ka iya amsa mishi sai a sannan ya ga su Abba ya matsa ya gaishe su, dukkanin suna cikin tashin hankali. Abba kamar ba shi ba saboda tashin hankali. Sun riga takawa zuwa waje amma ba a bar sun shigo ba saboda tsaron da yake yi a waje, sai da takawa zo sannan suka samu shigowa. Sun yi waya da maman Iman ɗin tun ɗazu, ya kuma san zuwa yanzu sun ƙaraso amma ba lallai su shigo kai tsaye ba. Muhammad ya duba ya ce mahaifiyarta tana waje, na san ba za a bar su shigo ba. Bari na je, ya faɗa yana yin gaba. Ɗaya daga cikin sojojin ya bi suka tafi tare. Daga can baya an gosa sai suna magana da wani soja. Da Fafur yake barin su su shiga wajen. Ganin Muhammad da kansa ya nufi wajen ya saka sojan ya sake kallon mata. Alhamdulillahi, mamma ta ce tana share hawayenta. Buɗe musu sojan nan ya yi tun ma kafin ya ƙaraso don yi masa alamar ya bar su. Suka shigo suka same shi. Ya gaishe sannan suka tambaye shi Iman ɗin. Alhamdulillah kawai ya ce suka bi shi zuwa ciki. Duk jikinsu a sanyaye da lamarin. Bai ba su sun karasa wajen da su takawa suke ba, kasancewar duk maza ne sai yasa aka kawo musu kujera suka zauna. Shi kuma ya karasa ciki. An ɗauki lokaci kafin likita guda ɗaya ta fito. Har za ta wuce sai ta ga takawa da sauri ta je ta durƙusa ta gaishe shi. Sannan ta ce suna ƙoƙarin su, insha Allah babu matsala. Ta je ta ɗauko abu ta dawo ta koma ciki. Sun yi iyakar ƙoƙarin da za su yi wajen ganin sun tsaida cikin, amma kuma hakan bai yiwu ba saboda ƙarfin maganin da aka bata ba zai bar cikin ba. Allah ya so babu wani illa da ya mata bayan fitar da cikin ya. Wankin ciki suka haɗa suka yi mata sannan aka saka mata drip saboda ta rasa ruwa sosai a jikinta. Tsawon kwanakin tana amai sannan babu abincin da take ci. Numfashin da take fitarwa ne kaɗai zai baka tabbacin tana da rai. Bayan haka babu wani abu na jikinta da yake motsi. Ta yi fayau kamar ba ita ba sai uban fari da ta yi kamar babu wadataccen jini a jikinta. Tura ta aka yi zuwa ɗakin da aka kwantar da ita, sannan doctors ɗin suka fito wajen da su taka suke, suka kwashi gaisuwa sannan suka yi bayanin yadda al'amarin ya kasance. Magani ne da aka bata ne ya ƙarfi sosai jiri. Jiri ne ya kwashi Muhammad kamar zai faɗi, wani bafade ya saurin taro shi ya riƙe shi. Hakuri kowa na wajen ya dinga bashi kafin a ba da damar a shiga a ganta. Takawa ne ya fara shiga sannan sabuwa suka shiga tare da su momi. Sannan suka fito aka bar Muhammad ɗin ya shiga. Tunda ya shigo ya hangi yadda take fitar da numfashi a wahale. Jikinsa ya ƙara sanyi sosai. Duk shi ne ya ja mata wannan matsalar. Tana zaman zamanta. A da ya ɗaukan matsalarsa kawai ta gidansa ne, shi yasa gaba ɗaya ya taso da tsanar mulki tun bayan da ya ga abin da ya faru da baban su Laila lokacin ba shi da wani girma sosai. Amma hakan bai bar kwakwalwarsa ba, ya taso da tsanar mulki da ganin cewa duk wata masifa tana cikin gidan sarauta. Sun yi aiki tare da Jabir, zai iya kiransa da abokinsa mafi kusanci da shi a wancan lokacin. Ba shi da hannu a matsalar da Jabir ɗin ya samu daga sama har aka sallame shi, aka kuma Ƙara Muhammad ɗin matsayi irin wanda Jabir ɗin ya cancanta. Bayan nan duk wata alaƙa ta su ta yanke, har ya manta da shi, sai lokaci zuwa lokaci yake tuna shi. Bai taɓa saka wani abu a ransa game da shi ba. Rayuwarsa yake kansa tsaye ba tare da sanin akwai babban makiyinsa da yake burin ganin bayan shi ba. Maganar takawa ce ta faɗo masa wadda ya yi masa ita ɗazun kafin ya bar asibitin. Ka sani bawa baya taɓa wucewa ƙaddararsa. Na haka ka ɗauka wannan ƙaddara ce, ka yi addu'a Allah ya baka ikon cinye ta. Sanin kanka ne mutum bai isa ya hana ka ko dakatar da ƙaddararka ba. Ka fi kowa sanin yaran da suke tare da kai suna tsaron ka. Gida da mota ba wai na matsayin da kake da shi ba ne. Alfarma ta ce saka aka baka su haka, wanda duk mun yi hakan ne saboda mu baka kariya a gida da waje. Sai dai yanzu na ƙara tabbatarwa babu ɗan adam ɗin da ya isa ya tsare ka face Allah, kuma duk abin da Allah ya kaddara zai faru to fa sai ya faru ko da a gaban idon mutum ne. Gaban gadon ya ja ya tsaya cikin tsananin tausayin ta, bai taɓa ka tunanin wani abu zai faru da su haka ba a ɗan ƙanƙanin lokacin nan. Shikenan ta rabu da duk wata matsala tunda suka riga suka yi auren su. Ashe ba haka ba ne. Hannun wanda drip yake a jiki ya riƙe ya zauna a gaban gadon yana ƙarewa fuskar ta kallo. Da gani ka san ba jin daɗin baccin take ba, bacci ne mai cike da wahala iri-iri. Ya jima sosai a ɗakin babu motsin komai, kamar babu kowa a ciki. Nokin aka yi ya ɗago kansa da ƙyar ya kalli ƙofa ba tare da yin magana ba, sai da aka sake kwankwasawa. Sannan ya ce da su bismillah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.